Alƙawarin Masoya, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na uku. A littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda da mamaki yaran ke kallon sa, suna mamakin me ya faru ma da yara don su ba su kawo Lahab ba ne. Kallon su dattijon yayi. A'a Rahab, yau ziyarar Juma'ar ma da wuri aka zo mana kenan? Ai ko sai jira, jira mu tafi tare ko? Kawai da fuska Lab ɗin yayi nufi ƙofa, bai ce komai ba. Kwala masa kira mami ta yi, "Lab, dawo nan." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ne Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura ci gaban labarin Alƙawarin Masoya. Babu musu Lab ya dawo ya tsaya cikin haɗa fuska yake kallon ƙannen nasa da ke gefe sun yi zuru suna kallon sa. "Lab, waye wannan?" Mami ta tambaye shi tana nuna masa dattijon. Kallon mutumin Lab yayi, sai kuma ma ya ce, "Daɗin su Maras ne." "Ye, wato daɗin su Maras. Kai ba daɗin ka ba kenan ko? Shi yasa ma da ka kalle shi ma kamar ma ka yi banza da shi. Anya Lab ma kana da tunani kuwa? Maras ba ƙanin ka ba ne? Ko ba ni na haife shi a cikina ba? Da ba za ka girmama mahaifin shi ba." Shiru kawai da yayi, bai ce komai ba. "Gaida shi. Ka gaida shi na ce ko, Lab?" Babu musu Lab ya dubi dattijon. "Ina wuni, Daddy?" "Lafiya Lab. Ya su yayan naka da ɗan uwanka? Kwana biyu ka yi mana ritaya baka zuwa." "Lafiyan su ƙalau, Daddy," ya ce, sai kuma ya shiru bai ce komai ba. Maras da ke gefe yaro ne zai kai kimanin shekaru 13, tun ɗazun sai kallon Lab yake, tun da ya ji mummy ta ce ba Rahab ba ne, ya ja gefe ya tsaya abinsa gudun ma kar ya sha duka a banza da wofi. "Sai kai tafiyarka. Ko na riƙe ka ne dama?" Bai ba wa mami amsa ba, kawai da ya juya zai fita, sai kuma ya sake kallon mamin. "Yanzu mami ba za ki bani ba?" Mami ko amsa masa ma bata sake yi ba, ta yi shiru abunta. Daddy ne ya dubi Lahab ɗin. "Me kake so, Lahab?" "Ka ga daɗin Maras. Ka wuce don Allah mu je ka shirya, time na gudu. Yau fa half day ne. Ku samu don Allah ku shirya kafin a fara tafiya Juma'a." Kallon Lahab Daddy yayi, "Me kake so a baka?" "Kuɗi ne, Daddy, kuma ta ce ba za ta bani ba." "Nawa ne kuɗin, Lahab?" Murmushi yayi yana kallon mami ya ce, "30,000 ne." "Ok, jira ni ina zuwa kawai." Daddyn ya faɗa yana shigewa ciki. Da mamaki mami ta ce, "Lahab, yaushe ma za ka fara tsoron Allah ne wai? Yanzu na ƙaryata ka a gaban shi. Ba na son ma yana kyautata wa yaran nan, amma Lahab, Allah ya shirye ka wallahi." "Amin, mami na." Ba a jima ba sai ga daddyn ya fito daga sashinsa, kuɗi ya miƙa wa Lahab ɗin. Da sauri ya saka hannuwa ya amshe kuɗin, cikin murna yake masa godiya, ganin kuɗin kamar ma zai fi kimanin ₦30,000 ɗin da ya tambaya. Fita ya a gidan, kekensa ya ɗauka, tunda mai gadi ya gan shi ya fito da sauri-sauri ya buɗe masa gate ɗin. Ya ba shi waje ya wuce, bai fita ba sai da ma ya ƙirga ₦50,000 na cif cif. ₦50,000 ne cif cif kuɗin da aka bashi. Murna ya soke kuɗinsa aljihu na jallabiya, wayarsa ya ɗauka, kamar ma yanda ya tsammana missed call guda 10 ya gani. Adewale da Nabil su suka kira shi, bai ɗauka ba. Buga keken nasa ya fara gudu. Ya fita gate ɗin gidan har ya yi nisa a layin, kamar daga sama ya ga Ade da Nabil zaune a ƙofar wani gida su biyu, duka ma sun canza kaya, alama dai jiransa suke. Tun daga nesa da suka hango shi, baki ɗayansu suka miƙe suna kallonsa. Ganin sa sanye da jallabiya har da hula, abun da ba ɗabi'arsa ba ce saka kaya manya. Turun a. Ka ji manyan gari. Nabil ne ya ce ganin Lab ɗin ya kusa isowa kusa da su. Ai da gudu Lab ya yo kansu da keke. Ai a ɗari suka watse suna zaginsa, "Shege ɗan iska. Me haka? Ka je ka wani zauna ma ka bar mu a tsaya. Muna ta jiran ka. Wayanka ma ba a picking. Wallahi saura kaɗan ma mu ware mu barka. Da ma mun ware kawai mun barka Allah. Ha, in iska. Me ma ba ku shigo ciki ba kuma? Ko ma uban waye ce muku ma ina gidan nan tun safe? Ha, ai tun da muka ji ka ce za ka gidan mami, na ce ba da ni ba, don na san wallahi in ka je baka ga ta dawowa yanzu ba. Kai Nabil, baka da mutunci kamar mamar tawa. Sorry aboki, wallahi mamin kan nan fa na san ta yau kan sai ta ƙare mana tanadi a gidanta. Shi yasa ma na ce ni kan ba zan je ba. Na je, yanzu ina muka nufa to?" Adewale ne ya ce, "Masjid mana, ba yau Friday ba, kuma ma na ga time ya kusa, almost pa 10, almost pa 1 o'clock yanzu." "Ok, yanzu ya za mu yi keken nan?
Ya zamu da keken nan? Don ni dai kan sai dai fa na ware na barku ku hau mashin, amma wallahi ba zan tsaya ba. Wallahi nan ne kuma ma baka isa ba. Sai dai mu shiga gida gidan su Uwaisu mu aje keken nan. Mu tafi duka a keke napep ɗin, in ba haka ba kuma sai dai ka san yadda za ka yi. Babu musu Lab ɗin ya yadda, suka aje keken nashi a gidan wani abokin makarantarsu, suka shige masallaci. Lokacin da suka iso masallacin, a bakin titi suka bar Adewale bakin wani shago ya zauna yana jiran su, yayin da su kuma suka wuce cikin masallaci. Bayan an idar da sallah, kasuwa suka wuce, don san ma Nabil da Ade ba su sayi jesin su ba. Aje kuɗin suka yi, sai Lab ya samu sai su haɗa sai a saya tare. Jesi suka saya wa kansu kala-kala. Lab ya haɗa da socks da takalmi duka. Haka dai suka rinƙa yawo, ba su suka bar su da suka yi niyyar komawa gida da wurwuri, amma ba su suka bar kasuwa ba har kusan 5 na yamma. Nabil da Lab har da ma Adewale, kowa ma na riƙe da laidan kayansa, suka bi gidan su Ɗawaisu suka karɓo keke. Ade suka fara rakawa gida, a bakin gate suka tsaya, kallon su yayi ai kuma ya miƙa wa Nabil ɗin kayansa. "Gashi Nabil, ka riƙe mini, gobe idan za mu tafi zan zo ma na karɓa, kaji?" "Ha, ka ce dai kana tsoro guy," Lab ya ce yana dariya. Shiru kawai ya shige gidan da kekensa, ganin motar babansu na nufo shi, alama dai dawowarsa kenan. Ade na shiga cikin gida su masu Lab suka juya za su tafi. Da sauri sauri baban Ade ya sauke gilas ɗin motarsa. "Hi, ku zo nan," ya kira su cikin Turanci. Da sauri sauri suka ƙaraso inda ya fakin ɗin motar tashi. Gaida shi suka yi, bai amsa ba, sai bin su ma dai da mugun kallo, idanuwansa suka sauka kan Lab. "Kai, yaron nan, daga ganin idanuwanka ma baka da kunya." Shiru Lab ɗin yayi bai ce komai ba, yana jin sa ya ci gaba da cewa, "To bara ku ji, daga yau sai yau kar ku sake ko da sunan wasa, kar na ƙara ji ko na gan ku da yaro na. Wato ku ga ku yaran Hausawa musulmai, za ku ma mayar min da yaro irin ku ko ku cutar mini da shi ko? To God ya fi ƙarfin ku, mugaye, ku wuce ma ku bani waje, stupid kawai." Sumi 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 suka juya suka kama hanya. Layin su ga baki ɗaya ba su suka sake magana ba ko gulman baban Adema, dan shi haka ma suke. Dan ma wannan ɗabi'ar su ce ga baki ɗayansu suna girmama iyayensu. Kuma suna girmama iyayen abokanansu san ma don ɗaya ma daga cikinsu don iyayensu sun zage don sun zagi ɗayansu baya damunsu, duk da zagin da baban Adewale ke musu ya yi yawa har ma ya wuce iyaka. Gidan su Nabil suka aje, inda suka aje kayansu suka tafi, shi ma Lab ɗin ya je wajen Nabil ɗin kafin ma ya nufi gida. Tafiya yake hankalinsa kwance har ya isa ƙofar gidansu. Hannu ya sa zai tura ƙofar, sai kuma ya ja da baya ganin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta ciki. Abu ne ya fito cikin jallabiya, hannunsa riƙe da calbi, sai yaransa da ke bin sa a baya har da Rab, da gani ma dai masallaci za su dan an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Sun koyar da kai yayi ya ba su hanya. "Dube shi kamar mutumin kirki. Shige mu tafi masallaci," Abu ya ce na masa pointing da yatsarsa. Babu musu Lab ɗin ya juya ya bi bayan su. Bayan an idar da sallah haka Abu ya saka su a gaba suka kamo hanyar gida, don masallacin bai da nisa da gidan nasu. Hasali ma ginin gidansu manne yake da masallacin. Tun a hanya ya gama yanda Rab ɗin ya banza da shi, sai ma wani sha masa kamshi yake. Dan shi har ya ma manta ma da zancen ₦11,000 na safiya, wallahi sai yanzu ma da ya gama yadda Rab ɗin ke haɗe fuska ya tuna ma, amma dai bai ce komai ba har ma suka shiga cikin gida. Bude ƙofar Lab yayi, don wannan karan ma shine a gaba. Mamu da Ummu ne zaune a falo, dukkaninsu suna sanye da hijab, da gani ma dai sun idar da sallah magariba kenan. Wuce su Lab ɗin ya nufi ƙofar da ya fito da safe. Tura ƙofar ya yi shiga, wow, babban falo ne mai ɗauke da manyan kujeru na gani na faɗa, sai ɗakuna sama da bakwai da ke falon. Nufar ɗaya daga cikin ƙofofin da ke falon ya yi, tura ƙofar ya yi shiga ɗakin da sallama a bakinsa. Ɗaki ne babba mai ɗauke da kayayyaki irin na masarufai, wardrobe ne guda biyu, manya-manyan katifu su ma guda ɗaya a kusurwan ɗaki. Ɗayan ma haka an gyara katifan. Sun matuƙar ƙayatuwa da zanin gado, sai mirror da ke ɗauke da kayan ƙamshi irin na su turare, mayuka, sabulaye da sauran abubuwa. Labule ne kewaye da rabin ɗakin gabaki ɗaya. Shiga ya tura ƙofar ya rufe, toilet direct ya nufa, wanka ya babu jimawa sai gashi ya fito. Wardrobe ɗinsa ya buɗe, wando da riga na bacci ya ɗauka ya saka. Ya fesa turare ya koma ɗaya daga cikin katifar da ke kwance a ƙasan tiles na ɗakin ya kwanta. Lumshe idanuwa ya kawai da ya shiru, duk da ya san ma yanzu ne ma lokacin cin abincin dare. Amma baya ji zai iya cin komai gaskiya, shi a yanzu a halin da ake ciki baya cin zai iya sa wani abu a bakinsa. Turo ƙofar ɗakin aka yi da sallama, bai buɗe idanuwansa ba ya amsa.
Tsayawa Umaima ta yi tana kallon sa, ganin sa da kayan bacci kuma ma a kwance. "Small uncle, wai in ji Abu ka zo mu ci abinci." Kallon ta yayi irin kallo mai kama ma da hararan nan. "Ke kuma munafuka, wato gidan mami na ma kike zuwa ma kina kai gulmata ko?" Ha, dariya ta sake da ƙarfi tana rufe bakinta. "Ashe yau gidan mami ma aka je, shi yasa ma ya Sharif ya ce min ya ganka ma da jallabiya ko?" Ai da sauri ta kwala ƙara ta ruga a guje ta bar ɗakin, ganin Lab ya miƙe har ya saɓi bel nashi zai nufo ta. Ƙofa kawai da yayi cikin jin haushin ya ma koma ya kwanta, sai kuma ya miƙe da sauri. Jakan makarantar Rabi ya buɗe, takardunsa ya fitar da English a Maths. Ya ɗauka yana dubawa. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, amma bai ɗago ba ya dubi waye ya shigo. Ji kawai dai yayi dai an fisge littafin a hannunsa, da sauri ya ɗago yana dubansa, amma bai ce komai ba. "Wallahi kar ka sake taɓa mini littattafai, Lab. Daga yau sai yau, tunda dai kai baka da mutunci, baka san idon sani ba. Har ni zaka fisgewa dan ma ka je ma, har ma ni zaka fisgewa kuɗi dan ma ka je ka kashe a banza da abokanka na banza ko? In karatu kake so ka je makaranta mana. Ni bawanka ne da zan je makaranta bayan na gama duk abin da na rubuto sai ka zo kana ɗaukawa kana karantawa? Kai me hana ka zuwa makarantan? Dan Allah ya ishe ka haka. Dan iyaye kawai zaka zo kana ma dan iya yi kawai zaka zo ma kana ma tsaya min akai ma zaka ma mini rashin mutunci." Lab sosai ya rufe ɗan uwan nasa da masifa. Shiru dai kawai Rab ɗin ya koma kan katifarsa da littattafansa, ya ajiye littafin da kyau. Ya ɗauko system nasa. Tsaki Lab ɗin ya sake ya koma ya kwanta cikin ɓacin rai, don shi ya tsani abun haushi a rayuwarsa, don shi baki ɗaya ma ya ma manta da zancen faɗarsu na safiya, ya watsar abinsa. Kwanciya shi ma yana kallon ɗan uwan nasa da ke riƙe ma da system, haushi yake ji sosai don san ma shi ƙin saya masa akai. Sai ma ɗan uwansa komai aka tashi Rab ake bawa ko a masa, amma shi kan babu ma wanda zai kula da shi, ballantana ma har yi tunanin ma zai masa. Sai kuma ya ruga ya yi ƙofar falon, ganin Papa na motsi kamar ma zai farka. Yana isa ƙofar kamar walƙiya a take ya ɓace ɓat. To, mun koma fa wurin Ninna, zaune take kan kujera ɗaya da ke falon su. Saboda haka kar ku yi tunanin cewa mun ƙetare, ni ma har na yi tunanin cewa mun ƙetare, ashe ba mu ƙetare ba. Sai kuma ya ruga ya ƙofar falon, ganin Papa na motsi kamar zai farka. Yana isa ƙofar kamar ma walƙiya take ɓace ɓat. Ninna da ke bacci jin wani irin sarawa da kanta yi wanda ma ya sa ta farkawa a gigice, kama kanta ta yi gam tana kiran Jesus. Ji take kamar ma an tsikarar mata jiki ne, an tsikarar mata ƙwaƙwalwa da allura, haka take ji. Gashi ɗakin duhu don ko toci ma ba sa da shi mai kyau, sai fitila shi ma ya riga da ya mutu. Jin abin da ya sake ta kaɗan ya sa ta miƙe a hankali, hannu ta saka a cikin duhun tana laluban gilas nata. Har Allah ya sa ma ta gane. Ɗauka ta yi ta saka a idanuwanta, amma a banza, don kamar ma yanda ba ta kallon komi da bata saka ba, haka ma yanzu babu abin da take ganewa. Cire gilas ɗin kawai dai ta yi, ta lallaɓa ta miƙe tsaye da sauri ta dafe kanta jin ya juya mata. Ga wani irin jiri da ke ɗibarta a lokacin, da sauri sauri ta dafe cikin falangen ɗakin na ta dafe jikin falangen ɗakin da babu shakka za ta da a ce babu wannan falangen da za ta faɗi ƙasa. Kuka ta fara a hankali tana rarrafe zuwa kan katifarta. Kwanciya ta yi, sai kuma ta miƙe hannuwanta ta miƙa za ta taɓa kulinta, amma bata ji shi ba. Kiransa ta yi cikin muryarta mai daɗin sauraro, cikin rauni take: "Ƙi ƙi ƙi ƙi. Kenan na ba za ki mini shiru ba sai kin cika min kunne aikin banza." Ta ji muryar Papa daga falo cikin magagin bacci. Shiru ta yi tana tunanin taimama kulin ne ma ya canza wajen kwanciya ne. Haka ta yi ta fama da motsin har kusan ma 3 na dare kafin nan ta samu bacci ya ɗauke ta. Asuban farko Lahab da ke kwance a katifar su lulluɓe da blanket, ga sanyin AC da ke dukansa. Ware idanuwansa a hankali ya yaye blanket ɗin da ke kanshi. Bakinsa ɗauke da addu'an tashi daga bacci ya miƙe zaune. Hannu ya saka a durowa da ke gefen katifar ya kunna hasken wayansa. Zura ƙafarsa ya a ƙasan kafet ɗin da ke shimfiɗe a ƙasan tiles ɗin a ɗakin. Miƙewa ya tsaye a hankali haɗe da miƙa. Toilet ya nufa ya buɗe ya shiga, kunna hasken banɗakin ya yi. Brush ya yi, ya haɗa ruwan ɗumi ya watsa a jikinsa. Ya ɗauro alwala ya fito a banɗaki. Kan katifar da ɗan uwan nasa ke kwance ya matsa, sai kuma ma ya koma toilet ɗin da sauri-sauri. Ruwa ya tara a buta, yana zuwa ya ja kafar Rahab ɗin ƙasan tiles ɗin ya dullula masa ruwan sanyi a ƙafa. Ihu Rahab ya sake haɗe da salati ya miƙe tsaye ganin Lahab ne ya masa wannan rashin mutuncin, dama ya saba yi mishi haka. Tsaki kawai ya juya ya wuce toilet, don shi san ma bai iya faɗa irin na Lahab ba, sai kan zuciya kan akwai ta.
Shimfiɗa sallaya Lab ɗin ya sauya kaya zuwa wando da riga, hawa sallayan yayi ya tada sallan nafila. Rab na fitowa a daidai lokacin ya ji an fara kiraye-kirayen sallah, ana ƙoƙarin shiga masallaci. Hakan ya sa Lab ɗin sallah mai sallan nashi da yake na nafila. Masallaci suka wuce dukkanin su mazan gidan, ba su suka dawo ba sai ƙarfe 6:30. Abu kama koma bacci yayi. Haka ma yaran gidan kaf daga matan har maza, in ka cire tagwaye sai ma'aikata ke zarya. Rab zaune yake yana bitan haddansa, yayin da Lahab ya sanya kayan bal, wando ne dogo na roba, sai riga da boot ya sanya, sai tawul ya rataya a wuyansa, fita yayi a ɗakin. Firij na falo ya buɗe, ruwa gora ɗaya ya ɗauka ya nufi ƙofa da jogging. Gudu yake a hankali har ya fita a gidansu, a haka dai ya gangara layinsu har ƙofan gidan nasu, har ƙofan gidansu Adewale. Aiko yana tsaye sanye da wandon bal guntu da riga sai takalmi, alama shi ma jiransa yake. Hannu ya ba wa Laɗin suka kashe tare da tambayarsa su waye ma a garin yau. Daga nan gidan su Nabil ma suka nufa, da sallama suka shiga gidan. Addar Nabil ne zaune a tsakiyar gidan tana ɓamɓaran masara. Amsa musu ta ba tare da ta ɗaga ido ta kalle su ba. Lam ne ya wuce ɗakin yayin da Adewale ya koma ƙofar gida ya tsaya ganin irin kallon banza da Mubina ke masa. Lam na shiga ya samu Nabil sai bacci yake, ko sallan asuba ma bai tashi ba. Ruwa ya ibo a randan inna ya zo ya kwara masa a jiki. Miƙewa ya cikin masifa ke zagin Lahan ɗin. Shi ma yana ramawa sai da yi da gaske kafin ma suka samu ma yayi sallah suka fita tare. Da misalin ƙarfe 8 Labi ya nufo gida, jikinsa duk ya biya jike da gumi, alama dai dawowar su kenan ma daga jogin. Ƙofar gate nasu ya buɗe ya wuce gida. Tura ƙofar falon yayi, ko sallama ba babu. Rahab ne da su Munira da Zulai ke karyawa cikin uniform na Islamiyya, yayin da Rahab ke sanye da jallabiya fari da hula. Su kaɗai ke zaune akan dining ɗin da yake al'adan gidansu ne ranar weekend kowa na bacci sai safe dai. Kowa na baccin safe. Sai su yara da ke zuwa Islamiyya ne su ne kaɗai ba sa komawa su yi bacci, da kuma ma'aikata, hatta addaiya ma ba ta tashi a weekend, tana baccinta. Good morning, uncle. Kallon Zulaihat Lahab ya yi kamar ma ba zai amsa ba, amma kuma sai ya basar ya amsa mata da lafiya don karya yarfata. Kawai da ya wuce abin shi. Ɗaki ya shiga dare ya wuce toilet, wanka ya fito ɗaure da tawul, wando kawai da ya saka dogo. Ya ɗau waya ya kira mai aikinsu ta kawo masa abincinsa. Ba a fi mintuna 5 ba sai ga ta nan ɗauke da tire za ta kai. Aƙalla ba ƙasar ba matar mai dattijuwar mai aikin za ta kai kimanin shekaru 50 a duniya. Da sallama ta shiga ɗakin, amsa masa yayi. Amsa mata yayi, har gaban katifarsa ta zo za ta aje masa abincin. Subhanallah goggoji, lafiya kuwa? Labi ce da mamaki ganin saura kaɗan ma ta zubar da abincin. A sanye ta ce lafiya ƙalau, ta juya tana tafiya. Har ta fita a ɗakin Lab kallon ta yake. Haka kawai ya ji a ransa ma akwai abin da ke damunta a cikin ranta. Abinci ya buɗe, makaroni ne da miyar kaza sai ruwan ti. Karyawa yayi, yana kamawa yana gama ya ɗan zauna dai kaɗan dai. Abun ya sauka before ma ya kwanta abin shi. A hankali dai har bacci ya ɗauke shi bayan abincin ya sauka ya kwanta. Ninna bata farka ba sai kusan ƙarfe 7 na safe, da yake ma yau babu school dare. Ɗakinta da falo ta share har waje. Tsummo karansu ta tattaro masu datti ta wanke. Hakanan ta kawo su taro guda ta ajiye a waje, ta dawo falon kallon Papa tai da ke zaune a kujera. Good morning, Papa. Morning, daughter. Papa, a bani kuɗi na sai omo zan mana wanki. A'a daughter, ina na ga kuɗin omo yanzu, sai dai ki bari gobe na baki kuɗin omo ɗin idan na dawo daga coci sai ki wanke. Okay Papa. Kawai ta ce tana miƙewa tsaye. Daughter, ga wannan ki dafa mana, doya ce da manja sai magi. Hannu ta saka ta karɓi laidan da ke a hannun nasa, sai doya da ke gefe ta ɗauka ma ta fita waje. Karakan da ke bola, irin kare karen da ke bola shi ta ibo ta zo ta hura wuta da shi. Ɗaura tukunya ta yi ta zuba ruwan ta saka magi da manja ta rufe. Fere doyan ta yi shi ma ta zuba. Bayan ta sauke girkin ta iba wa Papa nashi, ita ma ta saka nata. Sai kulanta da ke gefe ta zuba masa nashi. Zama ta yi a wajen tana ci tana kallon jama'ar da ke zuwa wucewa, in sun ganta a zaune sai su koma. Gabaki ɗaya tausayin kanta da kanta take don ma abincin babu daɗi, ba daɗi ne da shi ba, in kuma bata ci ba ba mai bata. Papa na karyawa ya sa kafarsa ya fita a gidan. Ɗaki ta koma ta kwanta, ta ma rasa ma me za ta yi, haka kawai ta wuni har dare a ɗakin, sai kusan ƙarfe 11 Papa ya dawo a buge, yau ko abinci ma bata ma samu ya so mata ba, haka ta kwanta. Washe gari Sunday da safe Lipton ya sai musu da suga suka sha shayin baƙi.
Ninna na sanye da wani koɗaɗɗen siket iya gwiwa da riga, sai sandal nata na makaranta da ke kafarta, don ma bata da wani takalmi sai wannan sandal ɗin. Kanta babu hula sai tsefaffen gashinta da ke kwance babu gyara. Hannunta ɗauke da Bible. Papa ma sanye yake da koɗaɗɗen suit nashi na gwanjo da wata kefaffiyar takalmi da hula a kansa. Rufe gidan suka yi za su je coci. Da gudu-gudu kulenta ya taho kusa da ita ya tsaya. Da masifa Papa ya ce, "Ni fa na fara gajiya da wannan cat ɗin naki. A ce tsawon shekara 10 kina tare da abu bai mutu ba, sannan ma har magana ma ya fara ji, ai soye ba za ki fita da shi ba yau." Tsugunawa ta yi tana shafa shi. "Ƙiƙi, za mu je church, ka zauna a gida. Sai na dawo, ka ji?" Aiko kamar mai jin magana haka ya koma gefe ya tsaya yana kallon su har suka wuce. A tare suke tafiya da ‘yarsa, duk inda ma ta wuce sai a riƙa gudu, wasu suna canza hanya, wasu kuma suna kaucewa. Da suka isa church in ma ƙin bari fasto ya yi Ninna ta shiga. Papa ya buga ya buga amma ina, ya ce ba za ta shigo ba. Ƙarshe haka ta koma gate da Bible a hannunta ta zauna. Amma duk da haka fasto nan ya ce sai dai ta koma bayan coci ba gaba ba, kar tana kallon yaran mutane daga nesa abubuwa ya faru. Babu musu ta koma can bayan coci ta zauna akan wani dutse tana kuka, ta rasa me yasa mutane suka tsane ta a rayuwa. Wai me ta musu ne? Ba a taso a coci ba sai kusan ƙarfe 12:38, su kuma ma ba su suka bar cocin ba sai da ma jama'a suka watse duka. Wannan umarnin fasto ne ba wai a san ransu ba. Sai kusan ƙarfe 1 suka kama hanyar gida. Yau ma bata samu na rana ba sai omo dai Papa ya sai musu na ₦50 ya bata akan ta dawo ta musu wanki a gida. Sai da ma ya jaddada mata kar ta je kogi wanki, a gida za ta yi. Amsa masa kawai ta yi da to, ta karɓi omo ɗin ta wuce. Tana komawa gida wankinta ta haɗa gayya ne guda, tana tunanin ma ina omon ₦50 zai yi, amma tunawa a kogi za ta wanke ko babu omo ma za ta saka ruwa kawai ta cire. Don ba sa da ruwa a gidan, in kuma ma za ta na ɗibowa ne a kogi har ta cika jarakuna abun ma zai mata yawa, gara kawai ta tafi da wankin kawai a can ta je ta yi. Tattara wankin ta yi ta saɓi gyalenta, ta ɗauki kulenta ta saka shi a cikin kayan wanki ta ɗaura a kanta. Kogi ta nufa kamar ma yadda ta yi tsammanin hakan ce, wato jama'a ne a tare a kogin kamar me, daga masu wanki masu kama kifi gefe daban ta samu babu kowa sai yashi mai kyau da haske. Juye kayan nata ta yi a gefe, ta ɗau bucket ta ɗibo ruwa ta dawo ta zauna a gun tana wanki, ga kulanta a gefe na zaune na kallon ta. Sosai take wanke kayanta, bata damu ma da marmatsawa da wasu masu ɗauraya ma suka ta yi daga gefenta ba, don duk da suna ma da nisa da ita amma haka suka ƙara marmatsawa sosai. Tana cikin wanki kamar daga sama ta ga an tsaya a kanta. Da mamaki ta ɗago tana kallon yaran. ‘Yan mata ne guda huɗu, ƙatti-ƙatti irin na inyamurai manya-manyan nan ga su baƙaƙe. Gabanta ne ya yanke ya faɗi tunawa da yaran ba mutunci ba ne da su, gashi ma a ƙauyensu ta ji Papa na cewa ‘yan zaman gindin dutse ne, sai su fi wata ma ba su dawo ƙauye ba. Ke ce mai yadda ake magana ko? Shiru tai bata ba su amsa ba, sai ma raba ido da take. Haushin rashin amsan da bata ba su ba suka ji. Cikin haushi hannu kawai dai ta saka ta kifar da ruwan omon nan ne. Ai da sauri na ta tsuguna tana tsine kayanta da ke cikin ruwan omo kuma ma sun zubar a yashi. Sai da ma suka bari mata tsine duka ta saka a bokat, sai wata ma ta saɓi bokitin ɗin da gudu-gudu ta nufi kogi. Da gudu ne na ta ma bita tana kuka tana ba ta haƙuri, don a cikin kayayyakin har da na school uniform nata, kuma shi kaɗai ne ma da ita, ta san Papa ba zai taɓa sai mata wani ba. Gashi ma waye ma kasa biya mata ma yayi. Haka ta sake maimaita SS3 don ma ba ta son zaman gida, kullum kewa na damunta, shi yasa ma take zuwa makaranta, amma ba haka ba ai ta ƙare, kawai maimaci take yi. An kore ta har an gaji an bar ta kawai, babu yadda suka iya da ita. Kama ta sauran 'yan matan guda uku suka yi, tana kuka tana roƙon ɗaya akan mata dawo mata da kayanta, amma ina, sai da mata juye su a ruwan kogi. Tana juyewa suka sake dariya suka sake ta. Haka jama'an da ke kogin daɗi suke ji ana wulaƙanta ta. Da gudu ta yi cikin gida, ta yi cikin kogin tana bin kayanta za ta cire, amma ina, ruwa kan ba sai tafiya yake da kayan nata. Haka tana ji tana gani ruwa ya gudu da tufafinsu sai na Papa da ta samo kala uku, amma ita kan ma ta jikinta ne kawai ya rage mata a rayuwa. Dawowa bakin kogin ta yi tana kuka, ga jikinta na tsiyayar ruwa.
Bokin nata biyu da ke gefe ta ɗauka za ta tafi, da sauri suka fisge boket ɗin har suka ji mata ciwo ma da ƙarfen bokatin ɗin a hannunta. Ɗayan ta haɗa shi da dutse, a take bokitin ma ya fashe. Cikin dariya ta ce, "Ba ke muka ji ma ana cewa mayya ba, to mu mun fi ki hatsabibanci, bari in faɗa miki. Duk wani iskancinki mu iyayenki ne, bari in faɗa miki." Kuka ta sake da ƙarfi don ita a duniya babu abun da ke ɓata mata irin rai irin a kira ta da mayya. Abun na mata ciwo matuƙa. Hannu kawai da ta saka ta saɓi kulenta. Fisge kulen wancan ɗin ta yi ta zubar da kaya. Wacce ta zubar da kayan nan ne ta fisge kulen ta zubar da shi. Ta wawure kulen za ta jefar a ruwa. Ai da ƙarfi ne na ta yi tsalle ta daki ƙirjinta yarinyar da ƙarfa da ƙafarta. A take yarinyar ta yi wani irin zubewa a ƙasa, sai da ma ƙasan wajen ya wargaje ya girgiza, ta faɗi a sandare babu alamar rai a tare da ita. Tashin hankali. To ku bi shi labarin nan a sannu dai za ku fahimci labarin, kasancewar wannan labarin mai suna a Alƙawarin Masoya. In kuna bin shi a hankali za ku fahimce shi. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan kan mun dakata a nan gurin.